Gaskiya tun daga tasowar mu muka zo boda, tun daga nan na fara ganin karamci. Tun daga boda na fara ganin karamci har ya zuwa inda na zo aka sauke ni. Hakan yana gwada cewa kenan ana maraba da zuwa.
Masha Allah.
To gaskiya hakan ya mun daɗi, ya mun daɗi wanda ba zan iya misaltawa ba, kasancewar wannan wasa da zan yi na yau a nan CCOG birnin Yamai shine wasa na farko a wajena, wasan da na ƙetare ƙasa.
Wato akasari yawanci gida kake a Najeriya, amma wannan karan ne aka fiddo ka daga Najeriya zuwa wata ƙasa makwabciya.
Wasa na farko kenan wanda na tsallaka wata ƙasa zan yi shi.
Kuma sai ga ka a Yamai.
Eh, sai ga ni kuma a Yamai kuma a CCOG.
Yamai kin kuma wanda dama an saba a kawo wani da wani, amma sai ga shi bana kai aka ce da kai za a
Yawwa, aka ce da ni za a yi bana. To wannan ya mun daɗi sosai, na ji daɗinsa da kuma karamci da yanayin yadda aka karɓe ni. Sannan kuma ni ma na zo ne don in taya ku farin ciki masoyana na ƙasar Yamai gaba ɗaya.
Masha Allah. Waƙar Ingallo na ita ce take ta ɗaukar hankalin jama'a da in ka diba bisa TikTok, bisa wane ne, za ka ga wagga ta yi nata, ta yi wannan hoto, ta haska wannan kaza, duka dai ga sunan abubuwa da yawa.
Gaskiya ne, duk da dai ina kasancewa ina da waƙoƙi da yawa waɗanda suka yi fice kafin Ingallo.
Masha Allah. Wanda kuma ɗaya bayan ɗaya da Allah lokaci ya bamu duka za a gane su a filin
Duka insha Allah duka zan muku su live, ku tabbatar da cewa ni ɗin ne Kawu Ɗan Sarki.
Yana nihin kamar kai tsaye ya ce live. Yawwa, madalla. To, Ingallo na Kawu. Shi wannan waƙa wani zai cewa ya ce to waɗannan in ka tsaya Bahaushe ne zai natsuwa ya ce to wannan waƙa gaskiya in aka dibi Kawun aka saurari waƙa ce to wannan anya ko Kawun ya rubuta wannan waƙa, wai ko wani marubuci ke ga Kawu wanda ya rubuta mashi waƙa wanda shi tun yake bibiyar ta, ya ne aka yi wannan hikimar ta zo Kawu?
A'a, ba ni da marubuci gaskiya. Na kasance nakan zauna ne da kaina in ƙirƙiri waƙa, ba kuma tare da na zauna na yi rubutu ba ni ɗin ma.
Haka.
Kawai dai abun baiwa ce daga Ubangiji.
Masha Allah.
Wanda idan na zauna na saka kiɗa ina sauraron sa, a lokacin nakan ƙirƙiri me ya dace da wannan kiɗan. Ba wai kafin in zo bane nake killace ga abin da zan yi. Sai na zauna tukunna sai in samu abin da zan ɗaura a kan wannan kiɗan. To hakan shi yake gwada min cewa baiwa ce. Ba yi na ba.
Wace ce bakandamiya cikin waƙoƙin naka?
Eh, bakandamiyar waƙa ta wacce aka fara sani na da ita.
Wacce?
Ita ce Sai da Ido.
Sai da Ido. Ko ma shi ta kaɗan Kawu, kaɗan Sai da Ido don in ƙara sanin wace ce wannan Sai da Ido.
Sai da ido ake ganin hanya. To ni na ji kiran ki gashi na juya. Waƙar da muka yi bidiyon ta da Aisha wannan.
Ita ce wannan. Ita ce wannan.
Ita ce wannan.
Masha Allah. Wato ita ce kai, ita ce kai da ita ko kuma ita ce kai?
A'a, ita ce dai waƙar da ta fara fita da sunan Kawu, aka san Kawu.
Wannan ita ta fara fita.
Ita ce.
To amma ni wanda nake so in ji wace ce ce kai jin daɗi wadda kai ita ce ta kwanta maka a rai wadda kai so cikin
Eh, to Ai dole waƙar da zan fi so ita ce waƙar da masoyana suka fi so.
Masha Allah. Ma'ana?
Eh, dole ita zan fi so. To a yanzu a wannan lokacin duk da an yi yayin waƙoƙi na da yawa a baya, amma kuma yanzu waƙar da ta fi soyuwa a wajen mutane ita ce Ingallo.
Ita ce kenan dai bakan damiya Kawu Kawu In ji ta kaɗan Ingallan nan.
Eh, yawwa, bakandamiya yanzu ita ce bakandamiyar Kawu.
Dan mu san da dai kai ne kai, in ji ta kaɗan Ingallan nan. Gambo.
Sutura rufe katara ne.
Sutura rufe katara ne. Aha.
Sutura rufe katara.
Aha.
Kai mai kabiru bare hadiri ne. Da Jazuli da Maimuna 'yan adam ne duka. Da Jazuli da Maimuna.
Duka 'yan adam ne duka.
Eh, duka 'yan adam ne. Haka ne.
Hai. To an je wurin katara ta wani. Ni so nake in ƙara fahimta me kake nufi a Eh.
Wayyo katara ta marata. Ingallo na ciwo, wannan gaɗa ce.
To.
Gaɗa ce wacce muka yi tun muna ƙananan yara.
Sai ka soko da ita cikin.
Sai lokacin da na zo ina na zauna na samu kiɗa, na wannan kiɗan, sai na ji waƙar tana dawo min.
Ita kuma aka samu mawaƙiya mace ita ma ta bi ka kuka
Yawwa. Ita ma sai ta zo ta samu baki sai muka
kuka aka yi haka. Na gode Kawu. Sadiya, ya katara?
Katara lafiya.
Ah, to, shekara aka yi tana ta ciwo.
Tana da ciwo, yau za ta warke a sai
Shi Tambaya ce.
Gaskiya yau zan warke a A yau zan warke a CCO.
A za ki warke ake da Yawwa.
Tun da muka shigo na san zan warke.
Sadiya, barka. Tun da kika shigo yau.
Na san zan warke a CCO.
Da kuma ka tana ta bar ciwo babu wasa ke.
A'a, ai a filin ne za ta bar ciwon ai.
Kai wasa Sadiya, barka ke da kasancewa birnin Yamai.
Barkanmu.
Ina ga ke ma zuwan ki na farko ne a matsayin gayyata. Ke ma daga Najeriya yanzu kika fara ko kuma dai kin saba zuwa ko zuwa wasu jihohin jamhuriyar Nijar? Ko wannan ke ma Kano ki na farko?
Gaskiya wannan shi ne karo na na farko na zuwa Yamai.
Haka. Ya jika shi ke da aka ce kina cikin tawagar kawo ɗan sarki, ke ma kasance a birnin Yamai?
Eh to, gaskiya na yi farin ciki da jin haka. Kuma na yi murna saboda na san zan zo in ga masoya na. To abin ya min daɗi sosai.
Na'am. Ma'ana da akwai rawa ne.
Insha Allah.
Da mun kin laƙanci wannan rawan ne ko kuma daga baya ne da wannan sautin yanzu aka kika koye ta?
A dama.